Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna A Makircina, wallafar Rahmat Muhammad Rufa'i na Lele. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Tana zuwa ɗakinsu, kiran Ahmad ya shigo wayanta. Ta ɗauka da cewa ina gaida ɗan autan mazaje. Ya ce ni kuma ina gaida Nur hasken mata. Ta ce to ya aka yi mijin Minat? Ya ce ina waje ina jiranki don na san har kin gaji da jirana tun da yanzu kusan ƙarfe 3:30. Ta ce subhanallah. Ya ce kin manta fitan ko? Ta ce eh, kuma gashi. Ya ce gashi me? Ta ce lokacin sallah ya yi, ka san ba zan fita ba har sai na yi. Ya ce haka ne sayyada. Ta ce to yanzu bari na yi sai mu je, don na san kai ma yin za ka yi. Ya ce haka ne autata. Sadiya ta ce ina za ku? Ta ce gun wata amaryar abokinsa. Safiya ta ce idan muka ga dama yanzu mu wargatsa miki shiri. Da sauri ta fara ba su haƙuri akan su rufa mata asiri don Allah. Sadiya ta ce za mu rufa miki asiri ba za mu tona ba, amma da sharaɗin za ki bar ni da Yusuf mu wala don ya kintsu. Safiya ta ce kuma in kin ga Salim za ki ba shi tabbacin wasa kike mishi ranar. Ta ce duk na ji, zan yi yanda kuke so. Wanka ta yi ta feshe jikinta da sanyayyen turare. Ta yi sallah haɗe da karatun Ƙur'ani. Ta je ta karkace kai ta zabga wa mama da momi ƙarya. Wai tun jiya a kwantar da babar Amira a asibiti ba ta jin daɗi. Har suna cewa Allah ya ba ta lafiya ta gaishe ta da kyau za su zo duba ta. Ta ce to. Tun daga nesa ta hango shi yana mata murmushi. Ita ma cikin murmushi ta shige motarsa. Bai yi magana ba ya ja motar. Wani gida mai kyau ta ga sun zo a Zoo Road, amma dukkan gidan ba mai gadi. Ya ce bari na shiga na buɗe gate ɗin sai na shiga da motar ko? Ta ce mu da za mu tafi yanzu kawai ka bar ta a nan. Ya ce okay, nan suka fito. Suka shiga gidan, tana mamakin yadda ya zaro key ya buɗe falon. Ta ce ba sa nan ne? Ya ce a'a, ƙa'idarsu ne idan kai na gida ne an baka izinin ka buɗe da key ba sai ka tsaya ƙwanƙwasawa ba. Ta ce oho, shi ne suka baka key ɗin kai ma? Ya ce eh. Ba laifi yanda wajen yake da kyau haka ma ciki yake. Ya ce bari ya shiga ya yi musu magana, ta bi shi da kallo kawai don ta fara yin wani tunani. Har tsawon minti 10 bai fito ba, can sai gashi da drink da plate mai ɗauke da cincin a ciki a hannunsa. Yana murmushi ya bata, ta ce na ƙoshi fa. Ya zaro ido ya ce don Allah ki sha, ga ta nan zuwa ba za ta ji daɗi ba. Minat da zuciya ɗaya ta karɓa ta sha, yana jan ta da hira. Can ta ji wani nauyi kamar an ɗora mata kaya a kanta, nan ko bacci ya fara kama ta ta ɓingire. Dariya Ahmad ya kece da ita ya ce yau burina zai cika a kanki Minat. Baccin nan da ya ɗauke ki zai kai ki awa 3 kan ya sake ki. Kan lokacin na yi abin da zan yi na gama. Nan ya cire kayan shi daga shi sai gajeren wando da singlet. Yana ƙoƙarin cire mata nata ta buɗe ido ya ce haƙuri zaki Minat. Shekara ta 2 ina jiran wannan ranar ta zo min a kanki. To yau dama ta samu zan yi amfani da ke. Cikin rashin ƙarfin jiki ta hankaɗe shi, ya saki dariya ya ce ba za ki iya komai ba wallahi. Ya daɗa cakumo ta. Ƙoƙari ta yi ta haɗa da ƙarfinta ga baki ɗaya a cikin shammatar shi ta ɗauki wannan plate ɗin ta maka masa a kai. Aiko nan ya yi saurin sakinta da ƙwalla ƙara don jini ne ya ɓalle mai. Sai ko jiri da ya fara ɗiban shi. Nan ya zube sumamme. A hankali ta ɗau jakarta da wayanta tana tafiya tana layi. Don kallo ɗaya za ka mata ka gane 'yar maye ce, don ganin yadda take tafiya. Har ta fita daga gidan, ta dinga tafiya a nan ne bacci ya ci ƙarfinta, amma ta kasa tsayawa a waje ɗaya. Ba sai ga Nawas ba ya zo karɓar wasu takardu gun wani abokinsa, kawai ya ga Minat cikin wannan hali. Ya yi fakin cikin sauri ya fito ya ce ya dai Minat? Ta ɗan kalle shi ta ce bacci. Ya ce bacci, ɗaga mai kai ta yi. Nan ya kama hannunta ya kai ta motar shi, yana mamakin dama Minat ma tana shaye-shaye. Ya tada motar, sai kuma ya fara tunanin ya kai ta gidansu ko ya kai ta gidan shi ta samu nutsuwa. Nan ya bi shawarar zuciyar shi ya kai ta gidan shi wanda yake hutawa da 'yan matansa. Lokacin bacci ya ci ƙarfinta, shi ne ma ya kinkime ta ya kai ta falon shi. Ya zauna kawai ya zuba mata ido, shi dai yana matuƙar son Minat, yana addu'a Allah ya sa ta zama mata a gare shi. Minat ko sai kusan bayan isha'i ta farfaɗo.
Ta yi tana nazarin ɗakin. Juyawar da za ta yi ta ido huɗu da Nawas. Ya ce sannu ko? Shiru ta mai amma ta ƙi ɗauke idonta a kan shi. Ya ce wata ƙwaya kika sha? Nan ta tashi zumbur ta ce me ya kawo ni nan? Nan ya ba ta labarin yadda ya ganta. Nan ta hau tunanin abin da ya faru ta fashe da kuka ta ce ya cuce ni Nawas. Ya ce wane ne? Ta kalle shi ta ce ina son ka kai ni gida yanzu. Ba musu ya ce to mu je. Ta ɗau jakarta da wayanta. Shi ne ma ya rufa mata gyalenta suka shige mota ya ja. Suna tafiya ne Nawas ya ce ashe ke ma kina shaye-shaye? Ta ce ba na yi. Ya ce amma na ganki cikin maye. Cikin ƙosa da zancen nasa ta ce ƙwayar bacci wata ƙawata ta sa min a drink. Ya ce amma ko bata kyauta ba. Ta ce bar ni da shi wallahi sai na ci bura ubansa. Ya ce subhanallah waye haka? Ta ja tsaki ta ce ƙawartawa. Ya ce shi ne kika kira ta da namiji? Ta galla mai harara da cewa tambayar ka ta ishe ni fa ko ba a mantuwa ne. Ya ce Allah ya huci zuciyar gimbiyata bata kula shi ba. Ya faka motar tashi ƙofar gidansu, ta fito abinta za ta shige gidan nasu. Ya ce gimbiyata, ta ce ina jin ka. Ya ce gobe in zo, ta ce a'a, ta yi shigewarta abinta. Gabanta ne ya faɗi, don sai yanzu ta tuna me za ta ce, don ta san za a tambaye ta daren da ta kai. Ta ja tsakin baƙin ciki ta shiga falon duk suna nan. Mama ta ce sai yanzu, ta ce na tsaya. Safiya ta yi saurin cewa kun tsaya hira ko? Ta yi saurin cewa eh. Ta shige bedroom ɗinsu don ganin mugun kallon da Aliyu yake jifanta da shi. Alwala ta ɗauro, ta yi sallar magariba da isha'i, ta yi addu'o'inta da karatun Ƙur'ani. Sannan fa ta hau kuka, ashe dama haka namiji yake? Duk irin son da take nuna masa, ashe shi manufarsa daban ce a kanta? Tashi ta ta fara safa da marwa a ɗakin. Ji ta yi ta tsane shi, tsana mai tsanani. A bayyane ta ce, na rantse da Allah sai na baƙanta ma rayuwarka Ahmad. Sai ka yi da na sanin yaudarata a rayuwarka. Tabbas, makirci na zai fara a kan mahaifinka. Tana faɗin haka ta shige wanka. Bayan ta fito ta shafa turarukanta ta saka kayan baccinta. Ta bi lafiyar gado ko abinci bata nema ba. Ko da su Sadiya suka shigo, bayan da ba su yi da Mina ta musu maganar gidan amarya ba amma ta ƙi kula su. Safiya ta ce lafiya dai? Sadiya ta ce wa ya sanin mata? Safiya ta ce ba za ki yi magana ba? Tsaki Sadiya ta ja ta ce iskancin nata ne ya motsa don labarta 'yar iska. Suka gyara kansu suka kwanta suna ɗan hirarrakinsu. Duk Minat na jin su. Washe gari a hanyar ta dawowa daga makaranta Salma ta ce, Yauwa Minat, me ya samu Ahmad a kai? Na gan shi da safe kai a fashe duk idon shi ya faɗa. Ta ce oho ni ma ban sani ba. Nusaiba ta ce kamar yaya baki sani ba. Ta ja tsaki bata ce komai ba. Amira ta ce anya kin ji wanda aka ambata? Ta katse ta da cewa ina Ahmad. Da mamaki har suna haɗa baki wajen cewa shi. Ta ce ni yanzu ba budurwar shi ba ce. Na tsane shi ko maganar shi ba na so, please kar ku ƙara min maganarsa. Idan na samu wani gwanin masoyina zan sanar da ku. Me ya haɗa ku? Salma ta ce. Ta ce kawai yanzu ba na son shi ne kawai. Nusaiba ta ce da dalili wallahi. Amira ta ce ko dai dan kin gan shi da wata ne. Da sauri ta ce eh ni kuma ba na son yaudara. Ta ce yanzu haka ba budurwar shi ba ce. Ta ce ko ma miye tashi can ya sani. Salma ta ce amma ko ke naki kishin na musamman ne. Ta ce aiku. Jefar da jakarta ta yi, ta je dining ta fara cin abinci. Tana cikin ci ne Safiya ta ce, yanzu ya Aliyu ya shigo neman ki. Ta ce me na yi kuma? Ta ce ina zan sani, bayan kin san ba sai kin yi abu yake neman ki ba. Shiru tai har ta kammala, ta yi wanka ta canza kaya ta yi sashinsu. Tana shiga falon suka yi ido huɗu da Laba. Ta kau da kanta ta ce na zo gun yaya ne. Ta ce baki iya gaisuwa ba ne? Ta ce sai kin koya min. Cikin mamakin rashin kunyar da yau take son mata ta ce ba zan koya miki ba. Don gaida na gaba a gida ake koya wajen manya. Da alama ba ki ga ana yi ba. Murmushi Minat ta yi, ta leƙa ko ina ba ta hango Aliyu ba, sannan ta ce mata, eh kam a gida ake koya, gara ni gaisuwa ce ban iya ba, amma ki kwata-kwata baki dacen tarbiyya ba. Iyayenki ba su yi karatu ta fannin karatun Muhammadiyya ba, shi yasa kike furta zancen 'yan jahiliyya. Wallahi ki je ki koyo tarbiyya, ko za ki iya furta kalma mai kyau.
Cikin fusata Luba ta tashi ta falle ta da mari. Aiko Minat ta ɗaga hannu za ta rama, ta ji motsin ruwa a bedroom ɗin Aliyu. Cikin toilet ta sauke hannunta ta ce, "Wallahi zan rama marin nan, amma sai yayi ya fita." Luba ta ce, "Ni zaki mara?" Ko kula ta Minat ba ta yi ba, ta shige ɗakin Aliyu. Har kusan minti 10 bai fito daga toilet ɗin ba, ta fara gajiya da zama. Can ta hango laptop ɗinsa, aiko ta janyo ta ta hau yi mai danne-danne. Ita dai a niyyarta game take nema, amma kash, ta'asa ta mishi. Dan magana suke akan wani business wanda yake son faɗawa ciki. Ya kai kusan wata 3 yana neman sani akan business ɗin, wanda sai yau ya sami yanda yake so. Ya ce a turo mishi hotunan kayan da bayanan da yake so. To shigar shi toilet aka turo mishi, gashi Minat ta ɓata komai. Sam laptop ɗin ta ƙi gaba ta ƙi baya. Cikin tsoro ta rufe laptop ɗin. Ta ajiye inda ta gani kenan ya fito. Ta yi ƙifƙif da ido na rashin gaskiya. Ya ce, "Me kika min, baby?" Ta ce, "Wallahi Allah na rantse maka ban yi komai ba." Ya ƙura mata ido tare da ɗan duba-dubansa. Bai ga dai komai ba. Cikin tsoron kai ya ankare ta ce, "Wai ka je nema na?" Ya ce, "Dama ina son ki shirya za mu koma jibi. Ina son miki siyayya." Duk da a tsorace take, hakan bai hana ta daka tsalle ba, ta ce, "In shirya yanzu?" Ya ce, "Eh." Har za ta fita ya ce, "Zo nan." Ta je a hankali, ya kama fuskarta ya ce, "Wa kika ma laifi ya mare ki?" Ta ce, "Hmm, am kawai na." Ya ce, "Je ki kawai." Ta fice da sauri tana murna za su koma, don dama sati ɗaya suke yi. To wannan karan ba su kai ba, murna take za ta ci karenta ba babbaka. Bata ga Luba a falon ba, ta fice abinta. Shi ko Aliyu zama ya janyo laptop ɗinsa, me zai gani? Ɓarnan Minat. Ya zaro ido ya ce, "Inna lillahi, baby." Dafa kansa yana nazarin Minat, ya yi shiru. Can ya tashi ya kintsa kansa tare da ɗaukar wayoyinsa da key ɗin motarsa ya fito. A falo ya ga Luba, ta ce, "My dear, ka fito?" Ya ce, "Eh, zan je supermarket yi masu baby siyayya, kina da wani abin da kike so ne?" Ta ce, "A'a, amma tare za mu je ko?" Ya ce, "A'a, ni da baby za mu." Ta taɓa baki ta ce, "To mu je tare." Ya ce, "Ban ce ba." Yana faɗin haka ya fita zuwa falon su mama. Minat ko har ta manta da ɓarnar da ta masa, ta shirya tsaf da ita cikin doguwar riga baƙa mai ratsin ja. Ta yi kyau sosai. Zainab ƙanwarta ta ce, "Ga yaya can yana jiranki." Ta ce, "To." Nan ta fita tana masu Safiya gwalo. Wai wannan karan da ita kaɗai ya Aliyu zai je siyayya. A falo ko ta gan shi suna ɗan magana da mama. Sam bai kalle ta ba, ya ce ta je mota ta jira shi. Ta fita tana cewa a ranta, ka dai kusa tafiya in huta. Sanda ta shiga motar, bayan ta ɗan nutsu ta tuna ɓarnar da ta masa, gabanta ya faɗi. Can kuma ta ce ƙila bai gani ba, da ya bi ni da harara. Sai ji kawai ta ya shigo motar. Suna fitowa waje ta ga daɗin Ahmad, aiko ta bi shi da wani irin kallo. Ya washe baki yana kallonta. Sam Aliyu bai lura ba. Ta cije baki ganin sun yi nisa, ta ɗan kalli Aliyu kaɗan. Aiko suka haɗa ido ya galla mata harara ya ce, "Uban wace ki taɓa min laptop?" Maimakon ta bashi amsa sai ta fashe mai da kuka. Bai mata magana ba sai da ya fakin a harabar supermarket ɗin. Ya ce, "Wallahi ko ke min shiru ko na fasa bakinki yanzu." Ai kamar an yi ruwa an cinye Minat ta yi tsit. To masu sauraro, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna A Makirci Na, wallafar Rahmat Muhammad Rufa'i na Lele. Ni Hafsat Idris Mai Ganjo nake karanto muku. Sai mu haɗu da ku a ci gaban wannan littafi gobe idan Allah ya kai mu. Na gode.